A jiya ne dai tsohon gwamnan na Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya wata ganawar sirri tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wani yanayi da ake ganin ciko ne na alkawarin da shugaban ƙasan ya yi na tafiya da kowane ɗan siyasa, ba sai lalle wanda yake jam'iyyarsa kaɗai ba. To sai dai da alama waccan ganawa ta zo da mashakka, musamman ma dai yadda aka jiyo tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na barazana cewa ai duk irin matsalolin da ke faruwa a jihar Kano Kwankwason ne sila. Har ma da yake cewar a wancan lokaci da sun haɗu da babu abin da zai hana shi wanke Kwankwason da mari. To sai dai a iya cewar Kwankwason ya magantu awanni kaɗan bayan fitowa daga ganawa da shugaban ƙasan. Ga ma dai kaɗan daga abin da yake cewa.
Da farko dai ina son fara da godiya ga Allah, kuma ina son godewa shi shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu wanda ya gayyace ni a wannan yammaci. Na je na same shi, mun tattauna ga zantuttuka, musamman inda ake ganin ya kamata a tafiyar da harkoki na gwamnati domin a yi nasara. Kasan shi gogaggen ɗan siyasa ne, dole akwai yana tunanin yadda abubuwan da za a yi a samu ci gaba. To duka mun tattauna wannan abubuwa, kuma alhamdulillahi ya mun maganganu cikin farin ciki da jin daɗi. Babban abin da muka fi mai da hankali shine zaɓuɓɓuka na Senate na shugabanci da kuma na House of Reps. Kuma abin da yake so shine a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma a tabbatar da cewar mutane waɗanda suka dace sun samu shiga cikin wannan shugabanci, domin ana da buƙatar ita kanta majalisun nan ta tarayya da ita Senate domin a yi aiki tare a kai ga nasara. To wancan dai sanda muka je mun tattauna wannan a Paris, kuma yau ma dai zancen ya fito, amma dai abin da muka yi shine mu bari a gama harkokin National Assembly, in ya so kuma sai a zo a zauna a yi wannan. Ban sani ai ba ma gama yanke cewar ya za a yi, ya za a yi ba, amma dai ni na sani in Allah ya yarda, inda an sami yarjejeniya wacce ta dace, ko ina aka kai mutum ya aiki, ai kaga wannan za a yi aiki kuma in Allah da za a samu nasara.
Kun yi maganar batun rushe-rushe a Kano.
Wallahi mun yi, mutane da sun je sun gaya masa ƙarya, amma tun da aka yi masa bayani abin ya dake shi, abin ya ba shi mamaki. Abin ya ba shi mamaki a ce akwai wani gwamna da zai je ya sayar da wani sashi na jami'a, ya rushe gine-ginensu, ya sai a mai da gine-gine na shaguna, kuma shagunan na ma nasa ne, mamaki. Haka kuma maganar race course, wato filin sukuwa kenan. Shi ma duk mun yi masa bayaninsa, mun yi masa bayani na ita kanta wajen alhazai wanda suka je suka rushe, suka je suka sayar. Wato haka kuma ita kanta maganar masallacin Idi. Ya ma fi damuwa da masallacin Idi, a ce mai hankali kuma wani ma da sunan musulunci ko a bashi filoti ya sayar, ko ya je ya saya ya gina, ko wani ya je ce zai haya a cikin masallacin Idi. Kuma duk da cewar mun ta cewa karfa a yi, karfa a yi, za fa mu yi, ba fa sirri ba ne. Waɗansu sai su cewa za mu ba da, ba a ba da notice ba. To yau shekara nawa muna ba da notice? Tun da aka ce za a yanka muke cewa kar mutane saya.
Kai masa bayanin waɗannan dalilan da sa aka gina gidan, shi me matsayarsa yanzu?
Na gaya ma, in ji Bature, he was shocked. Ai bai taɓa zata wani gwamna zai tafi ya je ya yi wannan abubuwa ba. Kuma duk abubuwan nan suna nan. Tun da aka fara, shi gwamna ya yi rusau a race course, ya yi rusau a Daula, ya yi rusau a can wajen Hajji Camp, sannan kuma da nan masallacin Idi. Wannan su ne guraren da aka yi rusau, wanda kuma duk mai hankali, duk mai hankali, in dai ba yana da wani dalili ba, to dole zai yi murna, zai tabbatar da cewar mu abin da muka ce za mu yi mun yi, kuma abin da ya kamata mu yi ɗin ne dama.
Kamar shi an ce da Gwamna Ganduje ya gana da shugaban ƙasa, kuma ya fito yana cewa da kun haɗu ma watakila da kun haɗu da kai da shi da abu mara daɗi ya faru. Kamar za mu so mu ji ko ka ji wannan bayanin, ko me za ka ce dangane da abin da ya faɗa?
Na ji, duka barazana yake. Ai duk ‘ya'yana ne na siyasa wa'annan. Ba wani wanda ya sani cewa na fito ya zo ya ce wai zai kalle ni ya ce zai mun wani abu. Ai wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai, ya yi kuskure. Kaga duk rigimar nan fa ba ta da dalili, ba dalili ko ɗaya.
Mun zauna da shi lafiya shekara da shekaru sannan nake riƙe da sitiyari.
Kana ganin idan kun haɗu ba zai iya ma komai ba ko da faɗo?
A to ka gaya masa ga ina nan ba ina yawo ya gani kuma da mu ba cikin haɗari muke ba.